Deputy Defense Minister na ƙasar Iran, Majid Ibn Reza, ya ƙaryata maganar Donald Trump akan cewa ƙasar Iran ne suka nemi a tsagaita wuta. Ya ce wannan maganan ba gaskiya ba ne ko kaɗan. Ya ce wani hikima ne da Amerika suke amfani da shi wurin nasara a kanku, wurin hikima da hikima za su yi nasara a kanku ta yaƙi. Ya ce it's a psychological warfare. Ya ce kwata-kwata ƙasar Iran ba su nemi a tsagaita wuta ba, ba su nema ba ko ba za su nema ba. Ya ce kuma ba su ruɗu da maganan da Donald Trump ya yi ba akan cewa ba zai kai hari ƙasan Iran ba. Ya ce ba su ruɗu ba. Ya ce sojojinsu suna nan a cikin shiri, suna nan a cikin ko ta kwana, sannan kuma suna nan za su kare ƙasansu, sannan kuma da zaran an kai musu hari su ma za su kai hari. Wato abin da Amerika suke amfani da shi shine Amerika suna amfani da hikiman baki, psychological warfare, da kuma suna amfani da propaganda wurin tasirin yaƙi. Haka suka yi nasara a Venezuela, haka suka yi nasara a Libya. Ya suka yi nasara a Venezuela? Lokacin da za su yaƙi gwamnatin ƙasar Venezuela, Amerika sun ringa faɗin cewa za su murƙushe Venezuela, za su murƙushe Venezuela. Sai suka zo suka zauna kusa da sansanin sojan a Cuba. In ba na manta ba, a Cuba sun zauna a Cuba, akwai wani Cuba, akwai wani sansanin sojan su da ke Cuba kusa da Venezuela. Sai suka zo suka zauna, sojojinsu da za su yaƙi ƙasar Venezuela suka zauna a gun. Suka nuna cewa za su murƙushe ƙasar Venezuela. Me ya faru? Maduro, shugaban ƙasar Venezuela, abin da ya fara yi shine sai ya fara fitowa yana tara mutanen ƙasar, yana maganan cewa yana roƙon Donald Trump cewa yana neman zaman lafiya. Su ba sa son tashin hankali, su ba sa son faɗa, su zaman lafiya suke, su ba za su yaƙi ba. Ka ga mutumin da ya ce zai yaƙe ka, kai kuma ka ce kana son zaman lafiya ne, ka ce kai ba ka son faɗa. It mean ya yi nasara a kanka, saboda me? Yana gani kamar ka ji tsoron shi ne shi yasa ka nemi zaman lafiya. Da Amerika suka gane cewa Maduro, tsohon shugaban ko kuma tsohon shugaban ƙasar Venezuela wanda aka kama shi aka tafi da shi Amerika, da suka gane cewa yana kiran zaman lafiya, zaman lafiya, sai maza maza suka yi amfani da sojojin shi na kusa da shi, suka yi bribing nasu, suka ba su cin hanci da rashawa wurin gano inda yake da kuma yadda za a kai mishi attack. Shi yasa lokacin da aka kai mishi, aka je aka kama shi, babu sojan da suka yi yunƙurin za su kai hari. Sojojin da suka yi yunƙurin za su kai hari wanda ba su da masaniyan abin da yake faruwa ne, kaɗan daga cikinsu, su kuma an kai musu hari, su ma an kashe su. So abin da ya faru kenan. Haka Libya, Libya da baki Amerika suka yi nasara akan Libya. Lokacin da Muhammad Gaddafi yake da missile programs na ƙera makami mai linzami, yana da missile programs, sannan kuma yana da uranium enriched programs wanda yake so ya mallaki makamin nukiliya. Har United Nations suka gaya masa cewa ya dakata da wannan abun. Ya ce ya dakata, suka ɗau alƙawarin cewa idan ya dakata da ƙera makami masu linzami da kuma nuclear bombs, to su kuma sun ɗau alƙawari za su cire mishi takunkumin da suka sa mishi. Ya yadda, aka yi convincing ɗin shi ya yadda. Bayan ya yadda, United Nuclear Watchdog, wato International Atomic Energy Agency, Rafael Mariano Grossi, suka zo suka yi participate in suka yi inspecting, suka zo suka duba ranar da aka narkar da uranium da kuma ranar da aka rushe program na missile. Bayan an yi, suka ɗauki shekara 5, suka dawo kuma suka zarge shi cewa wai ya dawo yana ƙera wannan abun. Bayan ya sake jiki da shi, sun yi amfani da baki za su yafe mishi. Sun ci shi da baki, nasarar yaƙi da baki, da baki da propaganda Amerika suke amfani da shi wurin nasarar yaƙi. Daga baya me suka yi? Suka zo suka kashe shi, suka kashe ma yaransa, suka kashe mutanen gwamnatinsa. So Amerika, Iran ta fahimci Amerika, yanda Amerika take yaƙi. Amerika za ta ce maka, "A'a, ba za mu kai maka hari ba," sai ka sake jiki, sai ga sun dawo sun kai maka hari. Lokacin da ka sake jiki ka nuna cewa a'a, yaƙi ya ƙare, su kuma suna nan suna wani shiri yanda za su gama da kai. So Iran ta fahimci yanda Amerika take yaƙi for more than 40 years, kuma sun karanci yanda za su yi nasara akan Amerika for more than 40 years. Tun lokacin da aka yi juye-juye halin ƙasar Iran a 1979, tun lokacin ƙasar Iran suke san cewa rana makamancin haka Amerika za su zo su ce za su yaƙe su. So sun yi shiri, sun fahimci yadda Amerika take yaƙi ta baki, psychology, ta propaganda, ta yadda take yaƙi a fagen yaƙi, duka sun fahimce su. Shi yasa Allah yake ba su nasara akan ƙasan Amerika.